Abinda ake so a fahimta, idan har Abdul Jabbari zai zo ya yi ilzamin wasu miyagun maganganu, yana ce wasu ne suka faɗa, ba shi ya faɗa ba, ya hakaito su don ya kare, a yaƙe shi saboda sunan shi Abdul Jabbar ɗan fahimta kaza. Amma a samu wasu mutane su kuma suna kawo wasu maganganu da basu dace da janabin manzon Allah ba, su ko ba wai kawo suka dan su kore ba, a'a, so suke sai sun tirsasa al'umma sun yadda da wannan maganar, kuma an sa musu ido an ƙyale su. Kun yadda cewa wannan abin dan manzon Allah ake yin shi? Ba dan manzon Allah ba ne. Inda dan manzon Allah ne, Abdul Jabbari maganan ka tayi muni, a daure ka a kashe. Lawai Triumph, maganan ka tayi muni, a daure ka a kashe. Sani Rijiyar Lemu, maganan ka tayi muni, a daure ka a kashe. Jan wannan ba Jambulo, wancan na Taraba, Jalingo, maganan ka tayi muni, a daure ka a kashe. Dan me ba ma kallon Abdul Jabbari da Kadiriyar shi? Ba ma kallon Jambulo, wannan ɗayan Jalingo da izalan shi? Ba ma kallon Rijiyar Lemu da salafiyan shi? Ba ma, a'a, Annabi Muhammadu muke kallo. Ba an yi Abdul Inyas ba da ya taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, 'yan ɗariƙa suka ɗau mataki akan shi, ko ba yi ba? Ya gudu ya ɓoye, amma a 'yan ɗariƙan da Profesa Makari aka yi yadda duk aka yi, aka zaƙulo shi, aka kama shi, aka ba jami'an tsaro, jami'an tsaro suka sake shi. Laifin wa yanzu? Laifin mu? Mun yi wajibin mu. Taka Lafiya ɗauri nawa sha? A gaya mun ɗan izala ɗaya da ya sa aka kama Taka Lafiya. Shi yasa da ya fito ma yana waƙoƙin shi na zage-zagen jin zafi, bai zage ɗan izala ko ɗaya ba, dan ya san ba su suka sa aka kama shi ba. Muna yin bakin gwargwado. Ɗazu na ga wani ƙazami, wani ya turo mun bidiyon shi, ban ma san shi ba wallahi, ban taɓa ganin shi ba sai ta dalilin wannan bidiyon. Ya fito na maganganu, abin da ya sa Farfesa Makari yake wannan maganan saboda ya san aƙidan su ne irin wannan a ra'ayoyin na Abdul Jabbar suna nan cike cikin ɗariƙan su. Ƙarya yake, ƙarya yake. Abdul Inyas, Taka Lafiya babban misali ne. Ni yanzu aka yi na shakhsiyan, ai Taka Lafiya ko giya bera ya sha, ko da yake ya sha din tunda ya fidda mu daga ɗariƙa, yayi maganganu da yawa akai na da shi da yaran shi, ko kun yi ta bibiyan abin lokacin. Amma ni dai ko Taka Lafiya ya fidda daga ɗariƙa, ni dai na san ban fita ba. Amma ni ina daga cikin mutanen da suke magana kan shakhsiyan. Ban kalli soyayyar da ya ce yana wa Shehu Ibrahim ba, ban kalli cewa ya ce shi ɗan Tijjaniya ba ne. Na ce abin da ke kuskure ne ko ban yadda ya faɗi kalmar da ni a wuri na ce kafirci ne. Da ina da iko ku zan sa a kama shi a ɗaure, ban da wannan iko. Amma a Najeriya aka samu wani saboda gaskata Bukhari ɗin nan ya dawo ya ce ba dan da Sayyidina Umar ba da manzo Allah ya rusa shari'a, wal iyadu billahi. A Najeriya ake mutumin nan. To yanzu wannan mutumin in baka kai zuciya nesa ba, bai harzika ka ba ka zagi Bukhari ko ka karyata shi. An fahimta? Wani ya zo ya ce manzo Allah ya je gidan wata mata, ya kwanta a gidanta, ya yi bacci ba muharramar shi ba, ya ta da kai, ta zo tana fitar masa da kwarkwata. Hadisin Bukhari da Muslim. Wannan hadisin duk shurrah na Bukhari da Muslim in suka zo hadisin nan cin wuya suke wajen fitar da ma'anar. Kauci sun bugo nan, sun bugo nan, sun bugo nan, in suka haɗu sai kaga sun rabu. Wani ya ce a'a, ai muharrama shi ce, kamar yadda al-Imam Nawawi yayi ƙoƙarin kawowa, kila ta muharrama shi ce ta shayarwa. Sai ka ji wasu sun ce sam, tarihi ba inda ya tabbatar da wannan magana, ba inda suka haɗu da manzo Allah wajen shayarwa Ummu Haram. To maganan nan ta yi tsawo, ta yi tsawo. Why not ka baro Bukhari kayan shi kawai a wuce wurin? Saboda in ka dage sai ya tabbata, to sai ka sha wahala kafin ka iya ma wani musulmi bayanin hadisin nan. Dan Allah dan Annabi, ka auna malaminka da kake ganin girman shi sosai, shi ne zai zama yau ya je gidan iyalin wancan ya kwanta a gadanta ya yi bacci, ta dafa mai abinci ya ci, ya kwanta a ɗakin ya yi bacci, ta zo tana masa kwantan kai gidan ɗalibin shi wancan, gobe an gaishe gidan ɗalibin shi wancan. Dan Allah yanzu ko malamin ka ka danganta mu wannan ɗabi'ar? Balle sayyidul wujudi sallallahu alaihi wasallama, wanda Qur'ani ya ce wa innaka la'ala khuluqin azimin. Khuluq din ma fa sai da Allah ya girmama khuluq din na manzon Allah, azim.